Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 30 ga watan Mayu shekara ta 2026 miladiya. Da yawa daga cikinmu, musamman magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, damuwarsu wannan rana ne. Gashi nan Allah ya kamu, shekara ta kamu. 30 ga watan Mayu rana ne da Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za su gwabza da junansu wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Alhaji Allah, an zo wurin fa, ina gama gaskiya. An zo wurin, a nan ne za a buga ta. A wannan rana ne za a yi ta ta ƙare, kuma a nan ne karan battan yake tare da yin kare jini biri jini gaba ɗaya. A nan wajen wanda ya nasara zai sani, wanda ya sha kashi zai sani. Dole dai a ƙarshe ƙungiya ɗaya ne kacal za ta tafi gida da wannan kofin. A shekarun baya can zamanin da ana raba kofi da. Ana raba kofi in wasa ya kakare kakare kakare, sai a raba kofin a ce da wane da wane ne suka ci. Amma ban da wannan zamanin, a wannan zamanin da bala'i da masifa sai an samu ƙungiya guda ɗaya da ta lashe kofi, kuma shine abin da muke tsammani karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da PSG. Kamar yadda na gaya maka dama a faifan bidiyon da ya gabata, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA ta sauya lokacin wasan ƙarshe saboda an yi duba na tsanaki kan ababe da dama. Yanayin tafiya, yadda zaka koma gida, yanayin murna da za a yi daga lokacin da aka tashi a wasan zuwa dare, yanayin biki yadda zai kasance, duk ababen an dube su gaba ɗaya, an gano lissafin cewar dole a buga wannan wasa kawai ƙarfe 5 na yamma. Ƙarfe 5 na yamma, filin wasa na Puskás Arena a ƙasar Hungary shine filin da zai karɓa kuncin wannan kara a birnin Budapest. Akwai ɗiban 'yan kallo, alhajin Allah, kuma ka san shi ƙasar Hungary, ita ƙasar Hungary a tsakiyar nahiyar Turai take. Kowa yana da damar da zai iya dangana wannan ƙasa cikin kwanciyar hankali saboda yana da kusanci da sauran ƙasashen gefe da gefe. Yasa tuni magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal sun isa birnin Budapest suna ta biki. Kwanan biki aka yi yanzu haka a cikin birnin Budapest ɗin dangane da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da suka isa wannan birni. Wannan wasan wasa ne wanda idan ka zauna ka kalle shi, kowa yana da irin rinjayen da yake da shi. Kamar yadda na gaya ofisa, na je masa a cikin zuciya na akwai wanda nake so samu nasara a cikin wasan na, ba zan gaya muku ba, wannan magana ne da shi tsakanina da shi, mu biyu muka san me muka faɗa. Kuma dama kamar yadda na faɗa maka, kowa Allah ya halicce shi da abin da yake so, amma zan yi iya ƙoƙari na yi adalci wannan karawa. Iya ƙoƙari na kan ko shi sai da na gaya masa, nace zan yi iya ƙoƙari na, zan yi bala'in tantance bayani iya yanda zan iya dangane da wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Bayani na gaskiya shine wannan wasa wasa ne da ƙungiyar da ta fi zira ƙwallo za ta tunkari ƙungiyar da ya zama da cewar ta fi kowa iya tara gida a gasar cin kofin zakaru. PSG yanzu haka a wannan kakan wasan ta fi kowa zira ƙwallo a gasar zakaru, hasali ma ƙwallo ɗaya ne tak tsakaninta da tarihin zira ƙwallo a kakan wasa guda a gasar cin kofin zakaru yanzu haka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shekarar 1990 zuwa da 91, wannan kakan shine suka fi kowa zira ƙwallo, sun zira ƙwallo 45. Yanzu haka PSG suna da ƙwallo 44 a gasar cin kofin zakaru a wannan kakan wasan. Arsenal ko a gasar zakaru a wannan kakan wasan wasa tara ne ras ba a zira musu ƙwallo a raga ba daga cikin 14 da suka buga. Kaga wannan kana iya cewar 'yan wasan baya ne za su tunkari 'yan wasan gaba, kowa zai gwada ƙarfin da ke ɗauke da shi. Kwarai ku da gaske, Arsenal a wasannin ta bakwai da suka gabata, ƙwallo ɗaya kacal aka zira mata a raga. Ƙwallo ɗaya kacal aka zira mata a raga kamar da alƙalman ƙididdiga suka tabbatar. Su kuma PSG wasa 27 yanzu haka a jere duk sun taɓa zare. Na ce Allah ya biya mayu ɗan bala'i na. Wallahi na ga maka Allah ya biya mayu, wasa 27 ka zira ƙwallo a raga kan kai mayu ne ai. Magana ta gaskiya, to ko a wannan bayanin ka gane ƙarfin kowace ƙungiya. PSG ƙarfinta 'yan wasan gaba, Arsenal ƙarfinta 'yan wasan baya, shine bayanin. Bayani na gaskiya shine kamar yadda ofisa ya faɗa shi ba. Yace ɓangaren 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ka kalle su, duk wani abu da ake buƙata daga ƙungiyar da take son lashe kofi Arsenal tana da shi. Ko baka yi saka ta ba. Me yasa nace maka haka? Saboda kamar yadda Turawa suke faɗa, 'yan wasan baya su suke ci maka kofi. Arsenal tana da wannan 'yan wasan bayan. Mai horaswa Mikel Arteta ya iya shirya ɓangaren tsaron bayansa, 'yan ƙwallonsa maganan tare gida wannan ba damuwarsu ba ne ko minti guda, saboda shine ƙarfin ƙungiyar ta Arsenal.
Zan zauna a nan kullum in yi bayani in ce maka su yi amfani da ƙarfin su, su yi amfani da ƙarfin su ɓangaren tsaron baya. Ko ka wuce tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, akwai wata katanga sunanta David Raya a bayan waɗannan 'yan wasan gaba ɗaya. Ba kaka kawai bacci ya tashi ya tsinci kansa a matakin lashe safar hannu ta zinare kakan wasa uku a jarba. Iyawa ne, iyawa ne, ina ga maka. Iyawa ne kawai, bayani cikin kwanciyar hankali. To dama wasannin ƙarshe an shirya su ne saboda ƙungiyar da ya zama da cewar ta iya tare gida, kuma ƙungiyar da ya zama da cewar ta fahimci menene ma wasan ƙarshen. Dan fahimtar wasan ƙarshe na da matuƙar muhimmanci. Ba wasa ba ne da zaka fita ka buga ƙwallo, wasa ne da zaka fita ka samu nasara. Shine ko bayanin. Wasa ne da zaka fita kawai nasara kake buƙata, baka da wani sako bayan wannan wa 'yan wasan ka. To in har tawagar 'yan wasan Arsenal sun fahimci wasa ne da ake samun nasara a cikin sa, za su iya zage dantse su yi aiki da wannan ƙarfin su na tare gida. Hakan yana iya tallafa musu 100% a cikin wannan kara'a. Amma kuma in ka juya ka kalli ɗaya ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, babban hatsarin ƙungiyar da take tare gida shine ta tunkari ƙungiyar da ya zama da kyau tana da 'yan wasa waɗanda suka iya yanka mutane. Ka gane lissafin ai. In har kana da 'yan wasa masu santsi, to ka gama da ƙungiyar da take tare gida. Billahi ko wani mai horaswa zai gaya ma haka. In dai har akwai mai horaswa a unguwanku wanda mai horaswa ne na zamani, ka je ka tambaye shi wannan magana, zai ce maka gaskiya na gaya maka. In har kana da ƴan ƙwallo wanda suke da santsi, to baka da matsalar tunkarar ƙungiyar da take tare gida ko na minti guda, saboda za su yi wannan ƙungiyar ɗaya, za su dinga ɗaukar ƴan wasan ɗaya bayan ɗaya kamar ƴan bindiga daɗi, suna rage su, yana zama da cewa suna buɗe ƙofofin da za a zira ƙwallo cikin kwanciyar hankali. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, in ka kalli yadda Desire Doue yake ƙwallo, dole ya burge ka. In ka kalli Kvaratskhelia maye, dole ya burge ka. Kvaratskhelia nan ma duk ya fi sa hatsari. Wannan ban san ya haka ana bacci a nahiyar Turai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta tara yaran nan ba. Musamman Kvaratskhelia nan. Ba wani tsadar, miliyan 70 ne kawai fa. Miliyan euro ma miliyan 70 ne, ba ma fan ba, a euro ne suka saye shi. Yake buga musu wannan uban ƙwallon da yake buga. Alhajin Allah, to PSG suna da hatsari ne. In Bradley Barcola ne fara, duk abu ɗaya ne. Usman Dembele akwai dalilin da yasa yanzu haka yake riƙe da kambun Ballon d'Or a daidai wannan lokaci. Saboda ƙarfin da yake da shi a matakin zira ƙwallo a raga da kuma iyawa da ya nuna a cikin shekarar da ta gabata a duniyar ƙwallon ƙafa. To shi yasa nake ji wa Arsenal tsoro da waɗannan 'yan wasan gaban, saboda irin haɗarin da suke ɗauke da shi. Kuma bayani shine ko su 'yan wasa in ka dube su, saurin su shine matsala, suna da sauri na masifa. Musamman ɗan wasa da zai saurin su yayi yawa. Kana yin baccin sakan ɗaya shikenan sun gama da kai. A misali, kalli ƙwallon da ƙungiyar ta PSG ta zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich a wannan wasan da suka taka wasa na biyu a filin wasa na wato Allianz Arena. Cikin ƙanƙanin lokaci kawai tsayawa ɗan wasa Kvaratskhelia yayi, ɗan wasa mai sunan shi Dayot Upamecano na bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ya tsaya, shikenan yaron ya bar shi. Juyawan da zai kawai yaron ya ma tafi gaba ɗaya, sai dai kawai ana magana a ina za a tsinci ƙwallon a zaren hagu zai buga ko dama, ya buga cinye su. To matsalan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kenan, su ko na minti guda ba su da kafa. Kuma muna raina ɓangaren 'yan wasan baya na ƙungiyar ta PSG saboda ƙarfin su bai kai na Arsenal ba, amma ka tuna karawansu da Bayern yadda suka tare gida. Ka tuna karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a filin wasa na Anfield yadda suka tare gida a cikin wannan wasan. Sun nuna cewa ba laifi suna iya tare gida, amma kuma wasansu na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern shine abin da zai sa ka saka alamomin tambaya dangane da tawagar ƙungiyar ta PSG wajen tare gida, saboda wasu ƙwallaye masu aka dinga zara musu. Wani ne na haɗa ƙungiya muka je da wannan ɓangaren tsaron bayan nasu, za mu dinga zara musu ƙwallo a raga cikin kwanciyar hankali. Billahi lazi na ga maka, wasa ne wanda yake cike da haɗura iri-iri, kala-kala. Kuma kamar yadda na faɗa, yadda ake rena 'yan wasan baya na PSG haka ake rena ɓangaren gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Saboda ana ganin cewar habawa ai ɓangaren bayan shine ƙarfin su, amma in ka lura tun daga dawowar Bukayo Saka, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal na gaba, suka shiga buga wani ƙwallo na musamman. Trossard ya gane kansa, Victor Gyökeres ya da kan ganiyarsa, ƙwallaye kawai ke zirawa. Ɗan wasa Bukayo Saka shi karan kansa ya kama da wuta saboda ya fahimci mahimmancin wannan lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal take ciki. Yasa a wasan da na ga maka akwai rikita-rikita, kowane ɓangare in ka shiri za ka ga suna da ƙarfin su, suna da kuma irin nagartun da suke ɗauke da shi, suna da kuma irin haɗarin da ya zama na cewa na cikin rayuwarsu gabaki ɗaya. Magana ta gaskiya shine tsakiyar fili shine inda za a yanke hukunci a wannan wasan. Me yasa nake maka haka? Saboda tasirin tsakiyar fili shine abin da zai kasance abin da zai yi tasiri fiye da kowane ɓangare a cikin wannan kara. Amma kuma matsalan shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tsakiyar filinta yanzu ni da kai ba mu san waye zai fara ba.
Amma Mikel Arteta ya san waɗanda za su fara masa wannan kara. Amma duk da haka dole hankalinsa ya rabu kashi biyu. Me yasa nace maka haka? Saboda in ka zauna ka dubi tawagar 'yan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a kwanakin baya bayan nan, mun gane cewa tabbas Martin Zubimendi ya ƙone, ya riga ya ƙare, ya ba da wuri a tawagar ƙungiyar ta Arsenal, an sako Myles Lewis-Skelly. Skelly shi kuma damuwarsa a duk lokacin da ya mallaki ƙwallo shine ya za a yi mu je gaba. Ba ruwansa da wani maganan a tsaya a riƙe ƙwallon a lissa, a'a, shi damuwarsa kawai mu je gaba gaba ne, ya za a yi mu je mu zira ƙwallo a raga, in nemi Bukayo Saka, in nemi Martin Odegaard, in nemi Eberechi Eze, in nemi Leandro Trossard. Kullum damuwarsa kenan, ya za a in samu Victor Gyökeres. Matsalar irin wannan salon a wasan ƙarshe shine musamman in ka tunkari ƙungiya mai ƴan ƙwallo masu haɗari irin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, za ka sha wahala, musamman idan har ya zama da cewar lissafin ka bai kai maka ba, kai wani kuskure a wani wuri. Wallahi suna mallakar ƙwallon, cikin minti kaɗan Vitinha in ya ba da ƙwallo, kanka ankara zaka ga kawai ƙwallo a ragan ka an wuce wajen, saboda saurin ƴan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. PSG kuma riga mun sani tsakiyar filin sa kai tsaye ɗan wasa Vitinha, Fabian Ruiz da shi da Joao Neves sai kawai. Kana gani Fabian Ruiz ya daɗe baya nan, amma yana dawowa harka ta sai ta kawai. Shine ci gaba da buga wannan gurbin, ya ci gaba da bala'i a tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG saboda ya dawo. Wai ku da gaske. Shi yasa na ga maka wasan nan zan ƙara nanata maka rikicin da yake cikin sa da yawa 100% ko shakka babu, kuma kowa na da irin nasa rinjaye a cikin wannan kara ƙwarai da gaske zai gudana da misalin ƙarfe 5 na yammaci agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a filin wasa na Puskás Arena a birnin Budapest na ƙasar Hungary. Bayanin shi ne tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun buga ƙwallo da yawa. An kai matakin da shi da kansa Riccardo Calafiori sai da ya ce wannan shine karo na farko da suka ɗauki tsawon lokaci ba tare da sun buga wasa ba. Yace to da alama kun shirya kenan. Amma su kuma PSG a koda yaushe in kana bibiyan gasar cin kofin Liga ba sa buga wasan, hutu suke yi. A to a wannan kakan ba Marquinhos wasa tara kaɗai ya buga a gasar cin kofin Liga, amma kuma ya buga duka wasannin gasar zakaru. Ka gane rashin ƙarfin da gasar Liga take da shi kenan. Kuma sun lashe gasar a ƙarshe. Sun lashe gasar a ƙarshe, ka gane cewar ba su ma damu ba kenan ko na minti guda ƙwarai da gaske. To bayani shine ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG yadda suka fara kakan wasa, sun fara ta da gajiya, sun fara ta da nauyin da suka kwaso a gasar cin kofin Club World Cup, amma kuma hutun da suka samu a cikin kakan wasa ya sa sun huta, sun gyara kansu, sun shirya a daidai lokacin da ake buƙatar su kasance akan gane su, yasa suka tsinci kansu a wannan mataki. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, ɗan wasan da na gaba su ne hatsarin su. Idan har Arsenal za su iya tare ɓangaren gaban nan, to shine inda bayanin zai kasance. Amma in ka zauna kai tunani yanzu, ka kalli Kvaratskhelia, ka kalli ɗan wasa Mosquera wanda ake tunanin shi zai fara gurbin lamba biyu, ai ka ji tausayin Mosquera, sai ka ji tausayin sa. Duk da Mikel Arteta ya tabbatar da cewa Jurrien Timber ya murmure kuma yana iya taka wannan wasa kamar da mai horoson ya bayyana. Ya ce ɗan wasa Benjamin White ne kaɗai ba shi da lafiya a tawagar Arsenal yanzu haka, amma Benjamin White ɗin bayan shi ɗan wasa Jurrien Timber da Noni Madueke duka sun murmure a cewar Arteta, kuma suna ma iya fara wannan kara. Nace kar ka je ka ɗauki Timber da bai gama murmurewa ba ka saka shi a lamba biyun nan. Wallahi idan wannan Kvaratskhelia ya kama shi kafin hutun rabin lokaci za ka canji. Billahi lazi na ga maka. Saboda Kvaratskhelia, kai alhajin Allah, Kvaratskhelia yana da hatsari. Ka manta, yaron yana da hatsari. Babba na gidan baya muna kallon wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da Bayern. Dan Arsenal ne shi, ai damuwarsa kawai Kvaratskhelia ya samu matsala. Akwai wurin da aka je zauna ya ce Allah ya sa ya tafi. Allah ya sa ya tafi. Hannu ce masa kai yana nan fa, wala bayan da yaje mayan yaro ne, ai matsalar kenan, wala mayan yaro ne. To shine rikicin gaba ɗaya, in ka zauna ka lissafa zaka gane ƙarfin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a wannan kakan wasan. Arsenal kuma bisa ga dukkan alamu bata tunkari wata ƙungiya mai ɗan wasan gaba masu haɗari irin na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ba, wanda duk ɗan wasan gaba mutum uku duk suna da irin nasa haɗarin, kuma gashi sun iya sarrafa mutane. Ɓangaren tsaron baya na Arsenal sai sun dage. Kada ya zama na cewar sun buɗe ƙofa ko na minti guda. Kada ya zama na cewar sun sake wani ɓangare ko na minti guda. A koda yaushe zama na cewar lamba biyu da lamba uku suna da tallafi daga ɓangaren 'yan wasan gaba da kuma 'yan wasan tsakiya. In har kuka bar su da mutanen nan shikenan za su iya. Ƙarfin su kenan su. Za su iya wani aikin. A duk lokacin da kuka mallaki ƙwallo, ku nemi 'yan wasan ku na gaba Bukayo Saka, Victor Gyökeres, Leandro Trossard, kuma dama kowane wasa kowace ƙungiya tana samun ɓangaren da za ta riƙe ƙwallo ta mamaye wasa. Babban kuskuren da Arteta zai yi shine da kyau 'yan wasan su zo su kwanta su tare gida a wannan karawa. Kwanciya ka tare gida kuskure ne. Ka fito ka buga abin a lissafi. Lokacin da zaka tare gida ka tare, in ka mallaki ƙwallo ka kai harin zara ƙwallo. Shikenan. Kada ya zama da cewa wai kai ainihin lissafin ka kawai ka kwanta a gida ne. A'a, ka fito a ball.
Kuma ba wai ka fito na fito ba, a'a, ka dai fito ya zama na cewar ka fito da ilimi, ya zama na cewar kana da daidaito tsakanin lokacin da zaka kai hari da kuma lokacin da zaka tare gida. Ka gane, in kana da wannan fahimtar shikenan magana ya riga da ya kare maka. Fito na fito da wannan togan na PSG babban matsala ne, yana da hatsari, balle a wasan ƙarshe yana da hatsari 100%. Amma na ga maka ɓangaren 'yan wasan baya su suke lashe kofi. Arsenal tana da 'yan wasan baya masu nagarta da ka iya lashe mata wannan kofin in sun jajirce wajen yin aikin su 100% kuma sun yi aikin bilhaƙi da gaskiya. Shi ne kawai bayanin a daidai wannan lokaci. Yanzu na san magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal su Kabiru Karama, barista shugaban magoya baya karan kansa, sarkin yaƙin Arsenal Yusuf suna nan suna wasa wukakinsu domin shirya tunkarar wannan kara a daidai wannan lokaci. Akwai su Kabiru direban tirela wanda na san yanzu yana womin ɗin tirela sai kira kawai a girgiza kofi ya shiga gari a tafi rali ya kwashi jama'a su shiga cikin gari. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Na ji an ce 'yan Madrid suna goyon bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dan na ga mai Umar Ma'az sun dage yake shi yana goyon bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ina ga in ba na manta ba shi ne muke magana da shi yake gaya maka yana goyon bayan Arsenal kada ya zama da cewa PSG sun maimaita abin da Real Madrid ne kaɗai suke da shi a gasar cin kofin zakaru. Ka ji tsoron Enrique, ka ji tsoron Luis Enrique. Luis Enrique yana da gogewa. Wannan shine wasansa na uku a tarihi, wasansa na ƙarshe na uku a tarihinsa na horar da 'yan wasa. Ya lashe kofin da Barcelona, ya lashe da PSG kakan da ta gabata. Yanzu haka yana mataki na ganin ya sake lashe wannan kofi karo na uku a tarihinsa na horar da 'yan wasa. Arteta bai taɓa zuwa nan wurin ba. Bai taɓa zuwa ba. Hasali Arsenal ma a tarihi sau ɗaya suka taɓa zuwa nan wurin, wannan shine karo na biyu. Amma Kai Havertz, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ya bayyana cewar ba zance ne na maganan wai ana ganin su ne ƙungiyar da ba su kai ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ba, ba wai ana ganin PSG tana da rinjaye ba. Yace a'a, bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta shiga wannan filin wasan kuma za ta je ne da zamma tare da aniyar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Abin da ya faɗa kenan, abin da ya ce za su kenan ƙungiyar ta Arsenal za su je da zambar samun nasara a cikin wannan wasa. Kamar yadda ga maka, Arteta ya tabbatar da cewa Jurrien Timber ya murmure, Noni Madueke ya murmure, abin da ya rage wa Arsenal kawai a ɗakin jinya shine Benjamin White. Arteta ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci Arsenal ta tsinci kanta a wannan matakin ne saboda ta cancanci zuwa wannan wurin da aka yi da rawar da suka taka a cikin kakan wasa da bana a wannan gasan. To kuma a wannan rana ta Asabar, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za su yi yaƙi domin su nuna dalilin da zai sa sun cancanci lashe wannan kofin a cewar mai horaswa. Mai horaswan ya bayyana cewar dama ce a gare su na ganin sun buɗe wani sabon shafi a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kamar yadda ya bayyana. Yake to shikenan, idan ma akan ku ku buɗe sabon shafi na wani tarihi kawai. Su Ibrahim Dawakin da Kaduna suna goyon bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Su Buhari Lawan saboda kawai kar a maimaita abin da suka yi. Shi dai Mubarak Bana ne shi kaɗai ɗan Madrid ɗin da baya so Arsenal su ci kofin nan, ban san me yasa ba. Ban san me yasa, shi Allah kaɗai ya san mar dalilin sa. Shi kaɗai ya san wa kansa dalilin da baya so. Na ga yana da wani aboki ne watakila ɗan Arsenal ɗin nan da ya fi so shi a gaba. Yasa ba su baya so su lashe wannan kofin ko da minti guda, amma za mu zuba ido mu ga. Na ga har da 'yan Barcelona, Alhaji Aliyu Salamu ta Kumbe ya dage Arsenal sai sun lashe kofi, yana ta gaya musu muna tattaunawa. Yake to shikenan, sa Alhaji Nuru Jalingo dai suna nan suna ta salati, na san halin sa. Kwarai kwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, tsohon fitaccen mai horaswan ta Arsene Wenger ya gana da manema labarai, ya ce yana son wannan kofin ya kasance a filin wasa na Emirates saboda shi ne kofi guda ɗaya tak da babu shi a tarihin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yace shi yana ganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta cancanci lashe wannan kofin yanzu haka a wannan kakan wasan saboda muhimmiyar rawa da suka taka suka kuma zo nan wurin. Yace yana ji a jikinsa Arsenal ta cancanci lashe wannan kofin yanzu haka. Yana ganin cewa tabbas lokaci yayi da za su lashe wannan kofi, kuma ba ma kofin gasar zakarun ba, lokaci yayi da za su mamaye gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kamar yadda tsohon mai horaswan ya bayyana. Arsene Wenger ya tabbatar da cewa yanzu abin da yake son gani shine yana son ganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kawai ta buga wannan wasan ƙarshen, yana fatan cewar wasa ne wanda zai ƙayatar a cewar tsohon mai horaswa. Kuma fatan mu kenan wasan zai ƙayatar 100%. Wasan zai ƙayatar shine fatan mu a daidai wannan lokaci filin wasa na Puskás Arena, birnin Budapest ta ƙasar Hungary. Akwai ɗiban yan kallo, shine kawai tabbacin da zan baka a halin yanzu. Za a kwashi 'yan kallo, mu kuma namu za mu zuba ido mu ga ya wasan zai kasance. Kwarai kuwa, wanda da suka saka shi ƙarfe 5 ɗin, duk wanda za mu cike sa za mu cike sa kafin rana ta kafin duhu yayi sosai. Duk wanda kuma za mu je mu tashi murna za mu je mu tashi murna kafin duhu yayi sosai. Kwarai kuwa da gaske. Ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah, za mu jira mu ga yadda wannan kara zai kasance da misalin ƙarfe 5 ɗin.
Mu ji ya ne lissafin zai kasance wa Arsenal da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Amma fa zan ga maka akwai ɗiban 'yan kallo a cikin wannan wasa. Masu horaswa ne guda biyu daga ƙasar Sifaniya mayan ƙwallo za su gwabza a tsakaninsu. Enrique ƙasar Sifaniya, Mikel Arteta ƙasar Sifaniya, wanda dukansu suna da alaƙa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ban san me yasa 'yan Barcelona suke goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba sa goyon bayan PSG ba, ko dan PSG sun sha su. Ina ga shi yasa lokacin PSG ma da tawagarsa rabi da rabi ba kowa a cikin tawagar. Amma yanzu dai lokaci ya riga da ya zo. Eh, lokaci ya riga da ya mu ajiye dogon sharhi a gefe. Don wani lokaci ma fa dogon sharhi nan ba shi da amfani a manyan wasanni. Wallahi na ga maka. Sai ka ga musu surutun ka ja buga wani abu daban. Ina ga ma gaskiya, balle wasan ƙarshe na raba ka. Wallahi na raba ka. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu haka, saboda akwai bayanan da muke ɗauke da su a wannan ɓangaren na ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a nan wurin ta tabbatar da cewar ta kammala cefano Anthony Gordon daga Newcastle United, inda ya rattaba hannu akan kontragi shekaru 5 a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Wannan mun riga mun sani dama, lokaci ko muke jira a tabbatar da cewar a hukumance ga Gordon ya zama mallakin Barcelona, kuma ƙungiyar ta tabbatar da cewar sabon ɗan wasan ta Anthony Gordon ya rattaba hannu akan kontragin shekaru 5. Amma ni ka san me bani mamaki? Wallahi yaron yaren Sifaniyanci yake, dan asalin ƙasar Ingila ne ba, amma wallahi Sifaniyanci yake. Nace Allah ya biya Trent Alexander-Arnold. Ka san me ce? Shi tun da aka haife shi yana da aniya kuma yana ji a jikinsa cewar zai taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Nace gaskiya ne, a gaskiya wallahi yayi dabara. In kana da buri, kana da mafarki, ka ci gaba da ƙoƙari, kana aiki, to ka ci gaba da addu'o'i. Allah zai cika ma burin kan ga maka. Babu abin da yafi ƙarfin Allah. Wallahi yaron nan ina gama ya ce tun yana shekara 3 yake da mafarkin murzawa Barcelona leda. Shi yasa iya yaren Sifaniyanci ina ga maka. Saboda duk a cikin lissafinsa kullum shine akwai ranar da za ta zo zai taka wasa wannan ƙungiya. Gashi burinsa ya cika. Kakan da ta gabata damarsa ta same shi ne ya gwada wa Hansi Flick abin da yake ɗauke da shi, kuma ya gwada Flick. Kuma gashi Flick ɗin ya ɗauke shi a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona yanzu haka, tunda ya riga ya rattaba hannu a cikin sansanin wannan ƙungiya. Anthony Gordon ya bayyana cewar a shirye yake tunkari dukkan ƙalubalen da yake gabansa. Yace kuma ya san abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take nufi wa mutane da yawa. Anthony Gordon ya bayyana cewar Barcelona ita ce wato ita ce babbar ƙungiyar duk duniya babu irinta, kuma yana shirye domin tunkarar wannan kara wannan wato ƙalubale na tarihin, yana shirye domin ya tunkari sabon ƙalubale a tarihinsa na murza leda bayan tattaunawa da ya yi da mai horaswa Hansi Flick, kamar yadda ɗan wasan ya bayyana. Anthony Gordon tun daga mintin farko ya bayyana aniyarsa na lashe kofi a cikin sansanin Barcelona, wanda abin da yake buƙata kuma shine gasar cin kofin zakaru. Yace musamman gasar cin kofin zakaru shine kofin da yake buƙatar lashewa yanzu haka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Nake to shikenan, sauƙin abin duk mafarkin ku ya zo ɗaya. Kaga aikin ku kaka mai zuwa zai karkare ne akan matakin ga abin da za ku fita nema. Kawai shikenan, babu uzuri. Kakan wasa na uku ne, ka gwada sau biyu abin bai ba, na uku ya kamata a ce ka gyara kurakuran ka kaf, kuma ka shirya tunkarar abin da yake tafi a gaban ka. Ba wani dogon zance ma ina ga maka. Wallahi da gama ba ma wani dogon zance gaba ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona dai an bayyana cewa ba a nan ce fanar da zai ƙare ba, tunda mun riga mun sani dama Anthony Gordon mallakin Barcelona ne bayan yarjejeniya ta kullu tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United da Barcelona. Ka san me? Cikin sauƙi aka yi yarjejeniyar nan. Barcelona suka je suka tunkari Newcastle suka ce musu mun ga ɗan ƙwallo Anthony Gordon muna son sa. Suka je suka ce Anthony Gordon mun ganka ka burge muna son ka, muna so mu siye ka. Yaje shi ma da kansa ya tunkari Newcastle ya ce musu kun gani ina son zuwa Barcelona da ni ba. Kawai ku sallamar da ni in tafi. Kowa asirinsa a rufe, kuɗin ku ne in ƙara gaba. Suka ce to shikenan. Barcelona ku zo mu zauna. Me za ku biya? A'a za mu biya kaza. Aka kulle yarjejeniya euro miliyan 80. Wanda a wannan 80 ɗin 70 shine ainihin kuɗin. 70 shine ainihin kuɗin. Euro miliyan 10 kuɗaɗen ƙari ne. Wannan euro miliyan 10 an bayyana cewar 5 za ta samu a wannan shekaru 5 ɗin idan har ya zama na cewar duk shekara Anthony Gordon ya buga kashi 60 na wasannin Barcelona. A shekara 5 ɗin kowane shekara in ya buga kashi 60 akwai euro miliyan 1 a asusun Newcastle. Kowane shekara in ya buga kashi 60 akwai euro miliyan 1 hannun Newcastle. To haka za a tafi a shekaru 5 euro miliyan 5. Sauran euro miliyan 5 ɗin kuma ta ta'allaka ne akan kofuna da ɗan wasan zai taya Barcelona lashewa a lokacin da yake aikin taka musu wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shi yasa komai zo cikin sauƙi, ba ma wani dogon zance aka wuce wajen kawai. Gordon ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yanzu sai rikici na gaba. Me rikici na gaba?
Julian Alvarez. Shi ma Julian Alvarez kusan abin da Barcelona ta so ta yi kenan, amma yanzu lissafin ya sauya, saboda shi ma sun gana da jami'insa a birnin Barcelona. Alvarez ɗin ba sun tattauna da jami'insa, sun gaya musu aniyarsu na cewar suna buƙatar wannan ɗan wasan, ya ne abin zai kasance. Yaron yake tabbas yana da aniyar danganawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Yana ganin cewar idan ya dangana Barcelona zai ɗauki kansa ya kai mataki na gaba ne a duniyar ƙwallon ƙafa gaba ɗaya. Kuma ya gane cewar tabbas salon Hansi Flick shine salon da ya dace da shi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Suka ce to shikenan, yanzu kai ka tunkari ƙungiyarka ta Atletico, ka ce mata kana son barin ƙungiyar. Ya tunkari Atletico ya gaya musu, yake amincewa da tayin kontragi da aka masa, ya ce Barcelona yake son zuwa. Aka gama wannan, Barcelona suka ɗauki tayinsu na euro miliyan 100, suka tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, suka ce musu to gashi, muna buƙatar ɗan wasa Julian Alvarez. Su kuma da suka tashi, tsabaragen 'yan duniya ne su, suka yi watsi da tayin. Bayan sun yi watsi da tayin, sai suka dangana shafinsu na X, wato Twitter, suka dinga wallafa hotunan 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da rigar Atletico Madrid a jikin, suna iskanci wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. In ka lura, sun sanya hoton Lamine Yamal, rubutun banza suka yi akai, shirmansa kawai suka faɗa. Sun sanya hoton Pedri, shi ma shirme kawai suka faɗa. Sun saka hoton Rafinha, duka wasu na gwada kamar suna da sha'awar ɗaukan 'yan wasan ne, amma ta hanyar yin tsiya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sun saka wato hoton daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona karan kansa Deco. A ƙarshe suka fito da bayani na cewar babu wani dogon zance, ba wanda za su sayar kuma ba za su sayar da kowa ba. Barcelona an ce ba ta da wani shiri ko na minti guda na mai da martani kan wannan al'amarin gaba ɗaya. Daga ƙarshe sai suka ba da wani bayani wa hukumar, wato gidan jarida na Marca a ƙasar Sifaniya a hukumance ya fidda bayanin. A wannan bayanin sun sake bayyanawa ne ƙarar a fili cewar ba za su yi yarjejeniya da kowa kan ɗan wasa Julian Alvarez ba. In kuma kana son sayan Alvarez, to fa tabbas ba yarjejeniya. Euro miliyan 500 ne kawai zaka kashi kenan a wuce wajen. Yace to dama ni na ga muku ai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico ba za su taɓa sallamar da Alvarez cikin sauƙi ba. Musamman wa Barcelona, ai sai sun ba ku wahala, ina ga maka. Za a ji jiki kam, za a ji jiki, amma sai dai idan yaron ya tsaya tsayin daka. Yanzu idan ɗan wasan ya tashi ya tsaya ce lallai lallai babu wani zance na maganar ba zai tafi ba, shi sai ya tafi. Hakan nan za a ƙyale shi. Ya musu tutsu ya ce kai Diego Simeone ƙarya kake. Ya je ya samu shugaban ƙungiyar, wane ne, Cerezo, ya same shi ya masa kai ƙarya kake kai ma. Sayar da ni kawai, ina son in tafi, in tafi shikenan. Amma yawancin 'yan wasan ba su cika haka ba. Musamman 'yan wasan da suke ganin cewar an taimake su ne. Ƙwarai kuwa, amma wani taimako ne. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu an tabbatar da cewar tana dab da kammala ɗaukan ɗan wasa Bernardo Silva, wanda tabbas kamar da ka sani ya adabo da Manchester City a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa bayan kakan wasa ta kammala. Kontraginsa ya ƙare yayi. Kontraginsa ya ƙare. To shine bayanin. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance, tunda ɗan wasa Bernardo Silva ba shi da ƙungiya, sayansa shi kan ko ce ɗaukarsa bai kamata ya wahala ba ko na minti guda. Yanzu mu je birnin Madrid. Za mu cakuɗa Madrid da Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool gabaki ɗaya kafin mu karkare ta a birnin Manchester. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta riga ta kammala dukkan wani yarjejeniya tsakaninta da Benfica kan mai horaswa Jose Mourinho. Ba ta da wani matsala. Ka san akwai mutanen da suke ɗora alamar tambaya na cewar idan ya zama da cewar an kai wato watan Yuni, da yiwuwar fa lissafi zai kwaɓe, kuma ƙungiyar ta Real Madrid sai ta biya maƙudan kuɗaɗe kafin ta mallaki Jose Mourinho. Bayanai sun tabbatar da cewa ba wannan zancen. Duk wani lissafi an riga an karkare shi, duk wani yarjejeniya da Benfica an riga an ƙulla shi, komai ya riga ya kammala. Abin da ya rage kawai shine a yi zaɓe, kuma daga zarar wato shugaba Florentino Perez ya lashe zaɓen, magana ya riga da ya ƙare. Magana ya riga da ya ƙare kawai. Ya riga ya zama da cewar Jose Mourinho shine sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid daga zarar Florentino Perez ya koma kujerarsa. Ƙwarai kuwa. To, idan Perez ya koma kujerarsa, Mourinho shine mai horaswa. Daga nan kuma sai yaya ne abin zai kasance? Sai kasuwar musanyar 'yan wasa kawai shine abu na gaba da za a yi. To yanzu ka sani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ɗan wasan ta na baya, wato ɗan wasa Ibrahima Konate, yarjejeniya ta gagara ƙulluwa tsakaninsu da Liverpool. Yanzu zance ake yi na cewar tabbas Konate zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool daga zaran wato kwantiraginsa ya ƙare a farkon watan Yuni, ko in ce farkon watan Yuli kai. Daga zaran kwantiragin ya ƙare shikenan. Saboda ka san an samu tazara ne tsakanin kuɗaɗe da ɗan wasa yake buƙata da kuma tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta masa, yasa yarjejeniyar gagara ƙulluwa.
Yanzu an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da sha'awar ɗaukar ɗan wasa Ibrahima Konate. Ba wai sun daina magana ba ne dama tuntuni, a'a, suna magana dama, duk da an bayyana cewar ya shiga yarjejeniyar sabuwar kontragi da ƙungiyar ta Liverpool. Yace to tsaya mana, ko dai Madrid sun masa tayin da yake ganin cewar akwai romo a can fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin ne yasa ya tusu. Wataƙila haka ne, tana iya kasancewa hakan ne ma gaba ɗayan lissafin. Sosai ma kuwa Madrid suna da hatsari, ai ka san halin su, suna da hatsari akan wannan al'amarin maganan kasuwa. Ƙwarai ku da gaske. To ita yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ficewar Ibrahima Konate kamar yadda muka kawo bayani ya bar ta a matakin ana lissafin dole ta koma kasuwar musanyar 'yan wasa. Dole ta koma kasuwar musanyar 'yan wasa, amma rahotanni sun ce babu wani zance na maganar cefane, saboda suna ganin lokaci yayi da ya kamata su ba da dama wa Giovanni Leoni, matashin ɗan wasansu, da shi da Jeremy Jacquet da yake shirin shigowa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin, domin ganin cewa sun nuna iyakar iyawansu a wannan kakan wasan da mai zuwa ba, a kakan wasa mai zuwa. Suna ganin ya kamata a ba su dama su nuna wannan iyakar iyawan nasu ƙwarai da gaske, kuma suna ganin cewa ba wa yaran dama zai zama da cewar hakan zai buɗe musu ƙofa ne a kasuwar musanyar 'yan wasa, domin ganin cewar sun yi cefane wajen bunƙasa tawagarsu. Salah ya tafi, ana buƙatar wanda zai mai gurbinsa. Ɗan wasa Hugo Ekitike ya samu rauni, ana buƙatar wanda zai mai gurbinsa. To shi yasa suke sara suna duba bakin gatari. Yanzu ana lissafin idan har ya zama na cewar sun sayi ɗan wasa, wato ko in ce in har ya zama da cewar a ƙarshe sun ajiye ɗan wasa Jeremy Jacquet da Giovanni Leoni an ba su dama, hakan zai buɗe ƙofa, tunda shi ma Konate yana karɓan kaya. In ya fita zai zama da cewar albashinsu zai da asusu, kuma lissafin zai kasance a matakin da za su iya zuwa kasuwa yanzu su cefano wanda zai cike gurbin da Salah ya bari a cikin sassanin ƙungiyar, ko gurbin da Ekitike bari saboda raunin da ya samu. Ekitike babu maganan hanzarin mai gurbin sa da Allah. Kana da Alexander Isak, ci gaba da lallaɓa shi. Shi da su Cody Gakpo a ci gaba da buga, zai dawo Ekitike. Zai dawo ba da jima ba, kuma kana da lamba 9 Isak, zai yi ta buga kawai. Dan yana buƙatar wasanni yanzu saboda ya ƙara yadda da jikinsa kuma to. Dan yanzu yana buga ƙwallo ne da tsoro saboda irin raunin da ya samu. Haka tsoron haka rauni yake zuwa. In dai ka samu irin raunin su na gwiwan nan, gwiwan ya zama da cewa ta rushe gaba ɗaya, to zaka dinga buga ƙwallo da tsoro ne, kana tunanin kar fa ta sake faruwa. Kar fa ta sake faruwa. To yanzu yana buƙatar mintuna ya ɗan ƙara buga ƙwallon, ya ƙara yadda da jikinsa, ya ƙara nuna tabbacin cewar zai iya tukuna kafin ya zama da cewar ya da kan ganiyarsa 100%. Ba wani amfanin ka buga hankali, mu je zuwa kawai. In dai ba ɗan wasan gefe za ka saya ba, Salah kan kana buƙatar wanda zai mai gurbinsa tabbas. In ba ka da wani bahago wanda zai shiga wannan gurbin ya taka maka irin rawar da Salah ke takawa lokacin da yake sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin. Kwarai ku da gaske. To yanzu Chelsea an bayyana cewar ƙungiya ce ita ma da take kallon Ibrahima Konate. Suna buƙatar Ibrahima Konate a cikin sansanin ƙungiyarsu a cewar bayanai. Chelsea ana ganin Alonso zai aiki da Konate saboda ƙwarewarsa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace to shikenan, ku saye shi kawai. In ka san Chelsea dama su kan duk wani kwandon shara yana gidansu. In har shara ne kan a ka je za ka samu duk irin wanda kake buƙata a Chelsea. To yanzu ƙungiyar ta Chelsea an bayyana cewa tana so ne ta dada Nicholas Jackson, ɗan wasan da ta ba da aransa wa Bayern Munich a kasuwar da ta gabata. An ce za a ba shi dama a kasuwar musanyar 'yan kunci a wasannin share fage mai zuwa ta tunkarar kakan wasa. Za a ba shi dama. In har ya taka rawar gani, to shikenan zai da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Dan wasan an bayyana cewa shi babban damuwarsa kawai shine ya samu tabbacin cewa yana da mintunan da zai taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea, shine babban damuwarsa. Saboda ai dama rikicinsa gaba ɗaya ya kasance ne tare da mai horaswa Enzo Maresca a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Yace to Maresca yanzu ya tafi, sai a da kai kenan. Sai ka da kawai. Amma in ka lura, matsalan Chelsea a ɓangaren 'yan wasan gaba ya fara ne ranar da suka fara rikici da Nicholas Jackson. Rikicin ya fara ne ranar da suka fara rikici da Jackson. Ka duba ka gani, kakan wasan da ta gabata duk haukan da aka yi a Chelsea, billahi lazi an ci ƙwallaye kuma an lashe kofuna. An lashe kofuna. Aka iya cewar ai ba da shi aka ci Club World Cup ba, na yadda. Amma in kana buƙatar ɗan ƙwallon da zai taka maka rawa a dogon lokaci a gasar cin kofin League, Jackson ne. Yanzu a misali, ai Jackson ɗin da ka kashi ka mai gurbin sa ne da ka sallame shi kai ka mai gurbin sa ne da Liam Delap. To Liam Delap ɗin ƙwallo biyu ya sha duk kakan wasa. Wato Jackson shi kuma a kaka biyu da suka gabata a Chelsea ya zara ƙwallo 24, tallafin ƙwallo 10, gudumawar ƙwallo 34 ya bayar a wasa 65. To ka isa ka haɗa shi da wanda ya sha bol biyu ne? Tsakani da Allah dai. Ku tattara kwandon shara ku jefa a kwandon shara kawai. Su Delap ɗin nan shara ne.
Bola ne kawai yayi ne, ina ga maka. Ya tafi ya san inda dare masa. Jackson ɗin nan a lallaɓa shi, a dada shi, a bashi haƙuri, shine ruhin Cole Palmer. Yana dawowa Cole Palmer zai hau matakin taka rawar gani, saboda dama ai tare suka yi bala'i kakan wasan da Cole Palmer ya fito da kansa a duniya. Palmer shine ke fito da ainihin Jackson, Jackson shi kuma ke fito da iyakar iyawan Cole Palmer. Sun san junansu kuma sun fahimci junansu, salon ƙwallon su ya zo daidai da juna wanda za su fito da iyakar iyawan 'yan uwansu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu karkare ta a birnin Manchester, sansanin Manchester United. To ita kuma Man U yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiya ce wacce take da kaya a ƙasa wanda suke shirin kashe su a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ana zancen suna da wani fam miliyan 250 ne zuwa 300 da za su iya kashewa yanzu haka domin inganta togansu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙwarai ku da gaske, bayanan sun tabbatar da cewar United a kuɗaɗen shiga da ta samu a kakan wasan da aka kammala, ta samu ta ƙuƙuta ta biya basussuka da ake binta na maganar cefano sabbin 'yan wasa har na fam miliyan 110, wanda wannan kuɗin da suka biya shi ne sake buɗe musu wannan ƙofa na ganin sun samu fam miliyan 250 zuwa 300 a ɓangaren kuɗaɗe da za su kashe wajen inganta tawaga, a cikin rahotanni ƙwarai da gaske. To yanzu amma a haka ake ta ja in ja da su, suna cewar kuɗin Tonali ya yi yawa, ba za su biya ba. Suna cewar ba za su iya taka tare da Man City kan ɗaukar ɗan wasa Elliot Anderson ba. A wallahi na gama abin da suke ta yi kenan. Sun je sun sayi wani ɗan ƙwallo mai arha Ederson, shi ma an gagara kammala yarjejeniyan gaba ɗaya. Duk da kana iya kallon abin ta ɓangaren suna tattauna ne da kowa su san wane ne dace da su, wane ne iyawansa ya zo daidai da abin da suke buƙata kafin su kammala sayan 'yan wasan. Amma Ederson ɗin shi ma an ce ba wai ta yi wani nisa ba ne ba, kawai dai magana ne sama sama aka shi kenan, kuma aka binne zancen aka shiru yanzu haka. To wataƙila sun kalli yanayin da magoya baya suka dinga mai da martani ne a shafukan sada zumunta. Ni fa wallahi gani nake yanzu lokaci ne da Man U ya kamata ta tsaya ta kalli kasuwan nan, ta ga wane ne da wane ne za su kai mataki na gaba su sayi su gaba. Wallahi na ga maka, ka duba ka gani, a'a dan babi Dalo nake da shi da Mazraoui, kai wannan ba za su kai ni inda nake so ba. Wani lamba biyu ne a kasuwa mai yaji da ya fi su? Sai a je a binciko kawai sai a siya. A gurbin lamba uku, Luke Shaw ya yi ƙoƙari kakan wasan da ake shirin kammala, amma yanzu ya shiga shekara 30. Wane ne za mu siyo mai ɗan sauƙin kuɗi? A ko dai Patrick Dorgu za mu mayar wannan gurbin ya ci gaba da taka mana ita a uku? Sai a duba a ga kasuwan ya ne. Tsakiyar fili dama ka sani akwai gibi. Carlos Casemiro ya tafi, Manuel Ugarte ya kamata ka kore shi, an barka da ɗan wasa Kobbie Mainoo ne kaɗai da Bruno Fernandes. Sai ka duba kasuwa ka gani shin mun ya za a yi mu samu mutum uku wanda za su kai mu ga mataki na gaba. Shikenan ba abun ba ma wahala. Ɗan wasan gaba kakan wasan nan da aka kammala, Sesko, Mbeumo da shi da ɗan wasa wato Matheus Cunha duk sun taka rawa. Amma Amad Diallo ka manta, ka manta, ka je ka nemi wanda zai dinga buga gurbinsa kawai. Shi inda dama ka sayar da shi ma ya maka wallahi. Saboda ɗan wasan gaban da ba shan ƙwallo ka yana amfanin sa tsakani da Allah. Amad Diallo kaka ta kammala bai bol biyo sha ba. Haba da Allah. Ka je ka duba ka gani shin waye ne zai kai ƙungiyar ga mataki na gaba, ka ce fano shi a kasuwa kawai. Yanzu lokaci ne da ya kamata ka ba da martani, kuma ɗan ƙwallon ba wai mutum ɗaya za ka saya ko biyu ba, kana buƙatar ƴan ƙwallo ne da dama a cikin tawagar Man U wanda za su bunƙasa tawagar kuma ya zama da cewa sun baka tawaga mai zurfi kuma mai nagarta a lokaci guda. Shine matakin da Man U take ciki halin yanzu, musamman in baka so ka bi sahun ƙungiyoyi irin su Chelsea, in baka so ka bi sahun Tottenham, in baka so ka yi irin ta Girona, to fa ka shiga kasuwa ka ce fano ɗan ƙwallo, tunda ka san mai horaswan ka ya hankali bi ta can ne maganan gaskiya. Sai ka je ka duba ka gani to a ina za mu samu wani ɗan wasa wanda zai kai maka mataki na gaba, tunda mai horaswan mu damuwarsa yadda za a yi mu ɗora fatan mu ne gaba ɗaya kan nagartan 'yan wasa da muke da su. Amma Man U sun tsaya ga kuɗi, ana maganan fam miliyan 300, an dai shiru kawai an yi lif a kansu. Kuna kallon Barcelona ai kafin a je ko ina suna ƙoƙarin kammala cefanen sa gaba ɗaya. To abin da ya kamata ku kenan, kar ma ya zama da cewar an zo an yi nisa, kasuwa ta zo ta faɗa, wata ƙungiya ta zo ta sayi ɗan ƙwallon da kake buƙata ko ta bayyana sha'awarta. United ɗin an bayyana cewar a matakin da suke tafiya yanzu haka, ana tunanin ƙarshen kakar wasa ta bana suna iya samun kuɗaɗen shiga, kakan wasa mai zuwa kenan ba. Ƙarshen kakan wasa mai zuwa ba suna iya samun kuɗaɗen shiga euro fam miliyan 800. Fam miliyan 800 suke zance. Fam miliyan 800 suke zancen za su shiga cikin asusun ƙungiya. Yanzu sun dawo gasar cin kofin zakaru. Abin da ya sa kuɗaɗen suka ragu dama saboda ba sa gasar zakaru ne. Yanzu dawowarsu ya riga ya buɗe musu ƙofar da suke buƙata. Sai bidiri kawai na ga maka bala'i kawai aka ce suka shirya yi a kasuwar musanyar 'yan wasa Ta shekaran gaba. Na ce to dai su gama da wannan da suke da fan miliyan 300 tukuna kafin mu ga abin zai kasance. Za mu jira mu gani Manchester United da sauran bayanan da suke fitowa daga cikin sassanin sauran jerin ƙungiyoyin gaba ɗaya. Kai, a daidai wannan lokaci da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.